Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. Al'amin G-Fresh ya soki auren Adam A. Zango, inda ya magantu game da lamarin auren da ya ƙara. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani, a Juma'an nan da ta gabata ne aka sanar da ɗaurin auren Adam A. Zango yayin da ya je ƙasar Nijar ya je ya auro wata mai suna Mama, da mutane suka dinga magantuwa game da lamarin. Sai dai a yanzu G-Fresh cikin barkwanci ya yi wa Adam A. Zango wankin babban bargo, inda wasu ke ganin dama shi Al'amin G-Fresh akwai barkwanci, amma cikin barkwancin zai gaggaya wa mutum magana ba tare da ya fakaita ba. Inda G-Fresh ɗin ya bayyana cewa dama irinsa ne Adam A. Zango, tunda har duk wanda kaga yana aure-aure to fa baya so ya saɓa wa Allah ne. Inda G-Fresh ɗin ya ce kamar shi da Sadiya Haruna ne, inda ya ce idan har ba Sadiya Haruna ba to fa da tuni shi ba zai aure ba. Inda ya shawarci Adam A. Zangon da cewar ya daure ya ƙyale wannan batutuwan auren idan har wannan auren nasa ya mutu. Sai dai G-Fresh ɗin ya ayyana cewa ba zai sa wa Adam A. Zango albarka a cikin aurensa ba, sai dai zai masa addu'a akan Allah ya kawo masa kuɗi ya sai private jet. Ga kuma abin da Al'amin G-Fresh ɗin ya bayyana ko kuma ya wallafa a shafin nasa.
Ƙara kife shi da murfin
Nijar kenan.
Na san masu
Wata ta ƙara kife Adam A. Zango da murfin kwano. Kai, irin mu ba ma iya zama babu aure, ta nan ake cutar mu. Lalle Adam A. Zango, ka ci tuta, ka tabbata kai wana ne. Wannan karan kuma ba mu sani ba auren na sati nawa ne ko na wata nawa ne. Eh, laifi tudu ne, take naka ka hango. Irin mu ba ma iya zama babu aure. Duk wanda ya saba aure, ko kana da aure ka zo ka dawo baka da aure, babban abin da zai faru a rayuwarka shine mata za su ta yi maka sintiri. Wacce za ta kawo maka 'yan tsale da safe ka ci daban, wacce za ta kawo maka 'yan tsalar dare ka ci daban. Akwai mai 'yan tsale mai kuli-kuli, akwai mai 'yan tsale da manja ma, duka za su kawo maka. An dinga kawo maka 'yan tsale kenan, kana lafta, kana ta zuba fitsarin girman ka. Kai baka san ina fitsarin girman yake bin ta pipe, ta wanda pipe yake wucewa ba. Fitsarin girma zai je ɗebo cuta. To wannan shine matsala. Sannan the same thing da kuma mata, duk wacce ta sake mijinta ya sake ta, to in ta fita, yauwa, zarmalulin sama daban, wanda zai kira ta ya bige daban. Dama kin riga kin gidan aure a miki marke, irin mijin gida ma mai son marke kullum kullum kullum, to dole za ki je ki Taraba 'yan tsale ne. 'Yan tsalen nan taki dai za ki je ki ta bada ita ne. Kuma shi namiji ba na aure ba, ko in ya same ki cin mugunta ma yake miki, tunda yana ganin in kika tafi bai zama lallai ma ya ƙara ganin ki ba. Yawwa, ana raban 'yan tsale jama'a, ɓangaren maza da ɓangaren mata. Ya na Adam A. Zango, ni ba zan ce ne wannan aure wai, ni ba zan ce wai Allah ba da zaman lafiya ko Allah kai ba da zaman lafiya ba. Kawai saboda na gane rayuwar namu ya zama temporary. Duk rayuwar ta ta zama temporary. Ya zan ce Allah ba da zaman lafiya? Allah ya baka kuɗi ne ya sa kai ka mallaki private jet. To wannan addu'ar zan maka ni ka zama. To ai Zango, don't dull yourself. Ka tsaya a wannan gurin. Kai ma yanzu kana bin layin wannan aure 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 din. Ni so nake ga kana tafiya wasu tour irin su South Africa, Togo, ko African tour ne ma ka kirkira ka yi mana. Wani aure, wannan auren me zai kara maka? Wannan auren ba abin da zai kara maka, ba abin da zai kara maka. Ni da ma na gaya muku, in ban da yar Sayyada Sadiya Haruna na tana nan, duk wacce zo ta ce aure ta bayar ya ce mata kin ba wa miliyan 50 baya. Daga nan na ganin gaba ganin matan suna ta zazzamewa, wannan ta zame nan, wannan ta zame nan. Me wani gindi in saboda ya tsale ne ƙara kife shi da murfin
Nijar kenan.
Na san masu
Wata ta ƙara kife Adam A. Zango da murfin kwano. Kai, irin mu ba ma iya zama babu aure, ta nan ake cutar mu. Lalle Adam A. Zango, ka ci tuta, ka tabbata kai wana ne. Wannan karan kuma ba mu sani ba auren na sati nawa ne ko na wata nawa ne. Eh, laifi tudu ne, take naka ka hango. Irin mu.
Ba ma iya zama babu aure. Duk wanda ya saba aure, ko kana da aure ka zo ka dawo baka da aure, babban abin da zai faru a rayuwarka shine mata za su ta yi maka sintiri. Wacce za ta kawo maka 'yan tsale da safe ka ci daban, wacce za ta kawo maka 'yan tsalar dare ka ci daban. Akwai mai 'yan tsale mai kuli-kuli, akwai mai 'yan tsale da manja ma, duka za su kawo maka. An dinga kawo maka 'yan tsale kenan, kana lafta, kana ta zuba fitsarin girman ka. Kai baka san ina fitsarin girman yake bin ta pipe, ta wanda pipe yake wucewa ba. Fitsarin girma zai je ɗebo cuta. To wannan shine matsala. Sannan the same thing da kuma mata, duk wacce ta sake mijinta ya sake ta, to in ta fita, yauwa, zarmalulin safe daban, wanda zai kira ta ya bige daban. Dama kin riga kin gidan aure a miki marke, irin mijin ki dama mai son marke kullum kullum kullum, to dole za ki je ki taraba 'yar tsale ne. 'Yar tsalen nan taki dai za ki je ki ta ba da ita ne. Kuma shi namiji ba na aure ba, ko in ya same ki, cin mugunta ma yake miki, tunda yana ganin in kika tafi bai zama lallai ma ya ƙara ganin ki ba. Yawwa, ana raban 'yar tsale jama'a, ɓangaren maza da ɓangaren mata. Ya na Adam A. Zango, ni ba zan ce ne wannan aure wai, ni ba zan ce wai Allah ba da zaman lafiya ko Allah kai ba da zaman lafiya ba. Kawai saboda na gane rayuwar namu ni ya zama temporary. Duk rayuwar ta ta zama temporary. Ya zan ce Allah ba da zaman lafiya? Allah ya baka kuɗi ne ya sa kai ka mallaki private jet. To wannan addu'ar zan maka ni ka zama. To ai Zango, don't dull yourself. Ka tsaya a wannan gurin. Kai ma yanzu kana bin layin wannan aure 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 din. Ni so nake ga kana tafiya wasu tour irin su South Africa, Togo, ko African tour ne ma ka kirkira ka yi mana. Wani aure, wannan auren me zai kara maka? Wannan auren ba abin da zai kara maka, ba abin da ya kara maka. Ni da ma na gaya muku, in ban da yar Sayyada Sadiya Haruna na tana nan, duk wacce zo ta ce aure ta bayar ya ce mata kin ba wa miliyan 50 baya. Daga nan na ganin gaba ganin matan suna ta zazzamewa, wannan ta zame nan, wannan ta zame nan. Me wani gindi in saboda ya tsale ne.
To wannan kenan. Kun dai ji abin da Al'amin G-Fresh ɗin ya wallafa a shafin nasa cikin barkwanci. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.